لمن يشاء ويقدر، إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم، إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا، إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل.
نعم.
إنه كان منصورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 79, ƙarshen ƙissar Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, da yadda kiran ya kasance, da yadda mutanensa suka ƙalubalanci kiransa, da kuma hukuncin da Allah ya yi a tsakani. Kun ga mun ɗauko ƙissoshin nan tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ga yadda al'amarin ya kasance tsakaninsa da matarsa Nana Hawwa'u, da farmaki da Iblis ya kawo musu akan abin da Allah ya hane su. Ga yadda al'amarin ya kasance. Annabi Nuhu shine manzo na farko da Allah ya fara aiko shi a bayan ƙasa. Mun ji yadda ta kaya tsakaninsa da mutanensa, mun ji abin da ya kiraye su a kansa, irin kai kawo da aka yi ta yi tsakaninsa da mutanensa, da kuma hukuncin da Allah ya yi a tsakaninsu. Annabi Hudu alaihi salatu wassalam ya biyo baya, shi ma mun ji irin yadda ta kaya tsakanin shi da mutanensa, da kuma hukuncin da Allah ya yi a tsakaninsu. Haka Annabi Salih alaihi salatu wassalam. To yanzu za mu shiga kissar Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Shi yasa Allah a cikin Alkur'ani yake cewa wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Allah ya ce wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan. Allah ya ce kamar haka muka saukar da shi, alqur'ani ne balarabe, abin karantawa ne balarabe. Wa sarrafna fihi min alwa'idi, muka yi ta bayani daki daki na gargaɗi da jan kunne akan mummunan makoman wadda suka kafirce suka yi mummunan aiki. Allah ya ce la'allahum yattaqun. Allah ya ce ko mutane da su ji tsoron Allah, aw yuhdisu lahum dhikran, ko kuma ya farar musu da wani tunani, mutum ya wa'azi ya wa'azi. To sai kaga an yi wa'azi irin wannan, an zo an sake yin wa'azi, an zo an sake yin wa'azi, duka wa'azin dama ne kafiran da za a karɓi ranka. Annabi Lut alaihi salatu wassalam manzo ne na Allah. Allah ya ce wa inna lutan laminal mursalin.
وإن لوطا لمن المرسلين.
Allah ya ce lallai annabi Lut alaihi salatu wassalam yana daga cikin manzannin Allah. Shi annabi Lut, abin da ya shahara a wajen malaman tarihi, wato ɗa ne na ɗan uwan Annabi Ibrahim, wato mahaifinsa. Mun fahimta? Wan Annabi Ibrahim ne ko ƙanin Annabi Ibrahim ne. Kenan kaga Annabi Ibrahim babba ne na annabi Lut alaihi salatu wassalam. To mun ji irin dagar da Annabi Ibrahim ya sha. Wata rana wa'azi Annabi Ibrahim ya yi, annabi Lut yana zaune a kuma. Kawai Allah sai buɗe zuciyarsa. Labarin na cikin Suratul Ankabut. Wa qala innama takhaftum min dunillahi awthanan.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Allah sai ce fa amana lahu Lut.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Annabi Ibrahim yana wa'azi ya ce wa mutanensa innama takhaftum min dunillahi awthana. Ya ce duk ababen da kuka riƙe kuke bautan nan koma bayan Allah gumaka ne. Waɗansu ababa ne da ba su cutarwa ba su amfanarwa. Mawaddata bainakum fil hayatid duniya, kuma soyayya ce kawai ta yi ƙarfi tsakaninku a rayuwar duniya, mujamala ce. Wannan ya ɗaga ƙafa ma wannan ne, wannan ma ya ɗaga ƙafa ma wannan ne. Saboda haka wani ya bi ne saboda mai gidansa ya bi, wani ya bi ne saboda abokinsa ya bi, wani ya bi ne. Malam Usmanu, haka da yawan musulmai suke so a yi shi addinin ya zama akwai haɗin baki a ciki. Wa idan mutum ya yi ba daidai ba a ja baki a shi, idan wannan ma ya yi ba daidai ba a ja baki a shi. Wannan cin amanar addini ne. Ai addinin ba naka ba ne, abin da yake kayanka ne zaka iya daga kafa. Mutum bai biya ka bashin ka ba sai ka kau da kai, amma abin da ba naka ba ya za a yi kai mujamala a ciki kan abin da yake ba hakkinka ba ne, hakki ne na Allah. Annabi Ibrahim ya ce musu innama takattum min dunillahi awthanan, ababan da kuka riƙe kuke bautar nan gumaka ne, ba su cutarwa, ba sa amfanarwa, ba su da amfani a duniya ko a lahira. Mawaddata bainakum fil hayatid dunya, kuma soyayya da ƙauna ce ta yi ƙarfi a tsakaninku a rayuwar duniya. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd, ya ce sannan ranar alkiyama sashi zai kafirce masashi, wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashi zai la'anci sashi. Duk yadda kake ganin zaka bi wani akan ba daidai ba, Allah ce za ku raba gari da shi a lahira, kuna so ko ba ku so. In ma a nan kun daure, to dauriyar ba za ta yiwu a yi tare a lahira ba. Ko uba ne ka bi shi ba akan daidai ba, wallahi sai kun yi aware ranar alkiyama. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din, sashin ku zai kafirce ma sashi, wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashi zai la'anci sashi, Wa ma'awakumun nar, makomarku wuta, wa ma lakum min nasirin, kuma ba ku da wani mataimaki da zai taimake ku ya kuɓutar da ku daga azabar Allah. Allah sai ce fa amana lahu Lut. Allah ce sai annabi Lut ya yi imani. To yanzu kaga ya karɓi imani a hannun babbansa, tare suka yi hijira suka fice. To Allah sai ya rantsar da annabi Lut, shi ma sai ya zama manzo. Shi yasa sau da yawa in an zo kissar annabi Lut alaihi salatu wasalam, zaka ga ana maganan wannan alfashin, domin dagar da gwagwarmayar akan tauhidin kusan annabi Ibrahim ne ya tinkare ta, shi ma ya tinkara gwargwadon abin da ya tinkara. To amma abin da ya fi shahara cikin mutanensa shine wannan mummunan aiki da za mu yi magana a kansa. Jama'a mun fahimta? To da Allah ya bashi manzanci sai ya tura shi zuwa ga waɗannan mutane masu wannan mummunan aiki wadda namiji ke neman namiji ɗan uwansa. Saboda haka sun haɗa waɗansu irin laifuffuka ne, ga kafirce ma Allah, ga namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, ga fashi da makami, ga kuma yaɗa munanan ayyuka a wajen zamansu. A suratul Ankabut Allah ya ce wa Lutan idh qala liqaumihi.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
A innakum lata'tuna rijala.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر.
Jayyid.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Wa Lutan, Allah ya ce haka nan annabi Lut alaihi salatu wassalam, idh qala liqaumihi, yayin da ya ce wa mutanensa, ata'tuna alfahishata, ya ce yanzu kwa dinga zakke ma wannan mummunan alfashan, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, wadda dukkan mahalukai, dukkan talikai ba wanda ya rige ku, ya rigaye ku, ko dabbobi ba a taba samu su da wannan mummunan aiki. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, ba wanda ya rigaye ku wannan mummunan aikin. Allah ce daga cikin talikai, mutane ne, aljanu ne. Annabi Lut ce yanzu ba za ku bar wannan aikin ba. A innakum lata'tuna rijal, ya ce yanzu kwa dinga zakkewa maza ƴan uwanku, wa taqta'una sabil, ku dinga fashi da makami, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, ku dinga zakkewa da alfasha a majalisanku, kuna zakkewa da munanan ayyuka a wuraren zamanku. Idan mutum zai tinkaro wani a cikinsu zai iya tashi sai buɗe tsiraicinsa.
Inna lillahi.
Kaga ga kafirci, ga bin maza, ga fashi da makami, wa ta'tuna fi nadikumul munkar.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna akhwafa ma akhafu ala ummati amalu qaumi Lut. Annabi ya ce mafi tsoron abin da nake tsoro ma al'umma ta kar su fada, annabi ya ce aikin mutanen annabi Lut. Inna akhwafa ma akafu ala ummati, annabi ya ce mafi abin tsoron da nake ji kar al'umma na ta shiga ciki, annabi ya ce amalu qaumi Lut, abin da mutanen annabi Lut suke yi, namiji ya nemi namiji. Annabi ya ce ina tsoron wannan abu ya fada cikin al'ummata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Inna lillahi. Allah ka
A hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu man amila amala qaumi Lut, la'anallahu man amila amala qaumi Lut, la'anallahu man amila amala qaumi Lut. Annabi ya ce Allah ya tsine ma wadda yake aikata abin da mutanen annabi Lut suke aikatawa, ko Allah ya tsine ma Waɗanda suke aikata abin da mutanen Annabi suka aikata. Annabi sai da ya tsine musu albarka baki uku a zama ɗaya. Ka je ka bi, yana da wahala ka samu wani laifi da za a tsine wa mutum albarka a kansa, Annabi ya tsinuwa sau uku a lokaci ɗaya. Annabi ya ce la'anallahu man amila amala qaumi Lut, la'anallahu man amila amala qaumi Lut, la'anallahu man amila amala qaumi Lut.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Annabi ya ce Allah ya tsine ma wadda yake abin da mutanen Annabi Lut suke yi, ko Allah ya tsine ma wadda yake aikata abin da mutanen Annabi Lut suke yi baki uku.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi fa tsinuwa, idan aka ce an tsine wa mutum albarka, abin da ke nuna kawai Allah ba shi ba bawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk abin da za ka yi alaƙa da Allah, alaƙa ce ta rahama. Idan aka ce Allah ya tsine wa mutum albarka, to Allah ya ja layi. Duk abin da sunansa rahama ko jin kai, Allah ba shi ba wannan mutum. Babu wani uquba man yarima da Allah zai yi wa bawa mafi muni kamar Allah ya fita harkar mutum. Ba abin da Ubangiji zai maka mafi muni a ce an ɗanɗana ma kuɗa kamar Allah ya ce ba ruwansa da kai. To idan aka tsine wa mutum albarka, Allah ya tsine mutum, ya ba shi ba Allah, ba Allah ba shi. To ka kalli misali, shi fa shaidan da kaga shaidan ake cewa shaidan, iya abin da aka mishi tsine mishi albarka kai, ka dubi yadda ya lalace ya walakanta. Qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nata ila yawmiddin.
فإنك رجيم فإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Abinda aka ma shaidan kenan, aka tsine mishi albarka, ya tambade irin wannan tambadewa. Ka dubi yadda Ubangiji ya nuna wa shaidan gata, ka dubi irin gatan da Allah ya nuna wa shaidan. Ba mutum ba ne, ba mala'ika ba ne, aljani ne, aljani ne. Kana min aljinn. Allah ya ce shaidan aljani ne. Aka ɗauke shi aka sa shi a cikin mala'iku, a cikin mala'ikun aka ba shi daraja. An girmama shi ko ba a girmama shi? Amma da ya yi laifi, abin da Ubangiji ya mishi kawai ya ce ka je na tsine maka albarka. Ya wannan tambaɗe wanda kai kake ma shaidan kallon tambaɗaɗɗe, to wannan tsinuwar Annabi ya yi baki uku wa mai neman maza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato yanzu harka ce illa man rahimallah. Da yawa, da yawa waɗannan manyan mutane da kake gani, da yawa 'yan luwaɗi, da yawa ƙungiyoyi ga sunan daban-daban, makarantu daban-daban, ɗalibai daban-daban. Babu asara, yana daga cikin mafi girman asara a ce za ka je ka bi namiji ɗan uwanka, ko mace za ta bi mace ‘yar uwarta, ko mace za ta bi mace ‘yar uwarta. Harka ne da ya fantsama a cikin al'umma, ya fantsama a cikin al'umma. Allah ya ma goma ta arziki a rayuwa, amma ka zaɓi wannan hanyar ita ce hanyar da za ka rayu da ita. To Annabi ya ce Allah ya tsine ma wadda yake wannan harkar. Annabi ne, ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tsinuwan ko uwarka ce ta maka ba da ka gama lafiya ba. Ko uwar da ta haife ka ne baki uku tana tsine maka albarka, balle manzan Allah. Shi kuma Allah in ya tsinke alaka da bawa, to malam shi kenan kuma komai ko tunani Wallahi mutum ya zauna zai tunani, sai dai ya tuno abin da zai cuce shi, amma bai sai ya tuna abin da zai mishi amfani. Ko tunani ya zauna zai yi, wallahi duk abin da ya saka sai dai ya saka abin da zai yi baya da shi, bai isa ya sako abin da zai yi gaba da shi ba. Gasu can waɗansu Allah ya ba da labarinsu a suratul Tauba, suka kulla abin da za su kulla, suka yi munafircinsu, suka yi komai. Da Allah ya yi fushi sai ya tsine musu albarka. Ai zaka je na la illam yantahi almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Sai ce mal'unin, Allah ce tsinannu ne.
والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Mal'unina aina ma thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila.
وقتلوا
Allah ya ce tsinannu. To tunda aka tsine musu albarkan nan, Allah sai ya ja layi da su. Ba abin da ba su yi na munafircin su ba suka gama. Wato malam, duk abin da ka ji an ce Allah ya tsine mai, wallahi kai nesa da abu, ka kiyaye kanka. Allah bai wasa da kowa. Ka duba girman maganar, ka duba girman maganar. A ce annabi ya zauna a zama ɗaya ya tsine ma mai wannan aikin baki uku. To shi kenan, bayan duk sun gama kawo uzurinsu, Allah ya ce annabi, fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lil khuruj fa qul lan takhruju ma'iya abadan wa la tuqatilu ma'iya aduwa. Allah ya ce ka gaya musu ba ni ba su har abada, har abada. Yaƙi za a tafi daga kalmar Allah. Allah ya ce ka gaya musu har abada. Addini fa, hidima wa addini. Allah ya ce bai so su sake har abada. Wato ka gane sharrin a tsine mutum albarka. Faƙul lan takhruju ma'iya abadan, ka ce musu har abada. Idan Allah ya yanke alaƙa tsakaninka da manzon Allah, ya yanke alaƙa tsakaninka da shi. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, kuma ba za ku sake yakan abokan gaba makiya musulunci da ni ba. Allah ya ce har abada. Lokacin da wasu suka mutu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yazo zai nema musu gafara. Allah ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum.
70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Allah ya ce istaghfir lahum, ya ce ma annabi ka nema musu gafara, aw la tastaghfir lahum, ko kar ka nema musu gafara, in tastaghfir lahum 70 marratan, in zaka nema musu gafara sau 70, falan yaghfir Allahu lahum, Allah ce ba zan yafe musu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake sau 70 Allah ya ce bari na dan dora akan 70 din ko zai yafe musu. Allah ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum.
تستغفر لهم لن يغفر الله لهم.
Allah ya ce ko ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara, Allah ya ce ba zan yafe ba. Yawwa. Saboda la'anar Allah ta sauka a kansu. To haka ne, mata sun fantsama wajen neman 'yan uwansu mata, maza sun fantsama wajen neman 'yan uwansu maza. Ai da wannan jarrabawar ta same ka, wanda a ce baka bayan ƙasa, wanda a ce baka bayan ƙasa. To akwai da zaka samu har ɗauka musu mazan ake ana kai musu. Ai duk abin da kake a rayuwa ya zama asara. Goyo da mahaifiyarka ta maka, wallahi ta yi goyon wahala, ta yi goyon banza. To aikin mutanen annabi Lut kenan alaihi salatu wassalam.
Allah ya ce je musu wa'azi, ya musu wa'azi, ya kiraye su. To sai Allah ya ce,
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Allah ya ce wa Lutan, haka annabi Lut alaihi salatu wassalam, idh qala liqaumihi, yayin da ya ce wa mutanensa, ata'atuna alfahishata, yanzu kwa dinga zake ma wannan alfasha, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, wadda ba wadda ya gabace ku a cikin talikai wajen aikata wannan mummunan aiki. Innakum lata'atuna rijal, yanzu kwa dinga zakke wa maza yan uwanku, shahawatan min dunin nisa, ku dinga zakke wa maza yan uwanku da sha'awa kuma bayan mata. Bal antum qaumun musrifun. Yace kai, bari ku ɗin nan mutane ne mabarnata, barnan ku ta kai iyaka. A wani ku ya ce musu ata'atuna dhukrana min alalamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun.
من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
Ata'atuna dhukrana min alalamin, ya ce yanzu a cikin talikai ku wa maza ƴan uwanku kuke zakkewa, wa maza ƴan uwanku kuke zakkewa. Wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, ku bar abin da Allah ya halitta muku na matanku, ku bar mata ku bi maza, mace ta bar namiji ta je ta bi mace ƴar uwarta. Bal antum qaumun adun, ya ce ku mutane ne ƴan ta'adda masu ƙetare gona da iri. Allah sai ce fa ma kana jawaba qaumihi.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Allah ya ce wa ma kana jawaba qaumihi, to amsar mutanensa, martaninsu akan wannan wa'azi da ya musu bai kasance ba illa an kalu, face kawai cewa da suka yi, akrijuhum min qaryatikum, ku fidda Lut da wadda suka yi imani da shi daga cikin alƙaryanku, innahum unasun yatatahharun, domin su mutane ne masu tsarkaka, mutane ne da suke tsarkaka, wato irin habaicin nan ba, mutane ne su tsarkaka ka ne, ba sa wannan abun, to su fita su bar mana garin. A wani kuwa ne suka mishi qalu la illam tantahi ya Lutu latakunanna minal mukrajin.
لتكونن من المخرجين.
Zuwa suka yi suka same shi suka ce mishi, Lut, wannan wa'azi da kake idan baka daina ba so zaka bar garin, zaka zama daga cikin waɗanda za a fidda su, zaka bar gari, zaka bar gari. Allah ya ba da labarin a suratu Hud lokacin da ƙarshen al'amarin ya zo. Kasan shi Allah da kirki da rashin kirki duka akwai wa'adi, akwai wa'adi. In ka ce alkhairi za ka yi, akwai iya abin da ake ɗiba maka. In ka ce sharri za ka yi, akwai wa'adi. Wannan harka na neman maza da kake yi, ko ka bari ko kar ka bari, dole za ka zo ka bari. Kar dai kawai ka bari lokaci ya ƙure maka, domin akwai lokacin da ko ka bari Allah ba zai yarda ba, zai karɓi ka bari ba. So duka dagar da aka gama ta, duk abin da za su yi, Na baƙaƙen maganganu ga Annabi Lut alaihi salatu wasalam sun yi. Allah sai ya aiki mala'iku cikin tawagar mala'ika Jibril ya je ya yi wa Annabi Ibrahim bishara na haihuwan Annabi Isaac. Daga nan su wuce su je su halakar da su. To ba shi kenan lokaci ya yi ba? Suka je gidan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, bai gane su ba, suka mishi bayani, bayani dai har ya fito. Bayan sun mishi bishara, suka ce za su je su halakar da mutanen Annabi Lut ne. Ya suratul Ankabut qala ya ce inna fiha Luta.
قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها.
Lanunajjiyannahu wa ahlihi.
لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Da ya ji maganan halakarwa, kala sai ya ce inna fiha Luta, ya ce akwai ɗana Lut a garin. Kalu suka ce nahanu a'lamu biman fiha, mun fi ka sanin waye da waye a garin. Lanunajjiyannahu wa ahlihi, za mu tseratas da shi da duk jama'ansa da suka yi imani da shi, illa imra'atahu kanat min al-gabirin, sai dai matarsa, domin ita bata yi imani ba. Shikenan bayan sun gama suka wuce suka nufi alƙaryar Annabi Lut alaihi salatu wasalam, ana ce mata Sadum. Sadum. Lokacin da suka shiga wannan alƙarya ta Annabi Lut, suka nufi gidan Annabi Lut, a gari ana ganin su, to shikenan sai wannan fitinan ta tashi.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Allahu akbar.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات.
Allahu akbar.
قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد؟
Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid.
بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Qala law anna li bikum quwwa.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Qalu ya Lutu.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك.
Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl.
بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح.
Allahu akbar.
أليس الصبح بقريب؟
Allah ya ce walamma ja'at rusuluna Lutan, lokacin da bakin nan suka isa gidan Annabi Lut alaihi salatu wassalam, yana ganin su, si abihim wa daqa bihim zar'an, sai ya shiga bakin ciki, ya shiga damuwa, domin ya san rashin mutuncin mutanen gari. Yana ganin bakin nan kawai sai ya shiga tashin hankali. Wakala ya ce haza yawmun asib. Annabi Lut ya ce yau rana ce ta bakin ciki da damuwa, yau zan ga abin da ba na so. Ya ga mutane masu mutunci, masu daraja, bai rufe baki ba. Allah ce wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi, sai ga mutanensa sun zo suna fofoti, an zo an yi cincirundo a ƙofar gidan Annabi Lut. A suratul Hijr ya ce wa ja'a ahlul Madinati yastabshirun, aka dinga bisha yawa, very good, ana ta sanarwa. Aka zo ana ta murna, ana ta murna. Wa qala hadha yawmun asib, ya ce yau rana ce ta damuwa, yau rana ce ta bakin ciki.
Waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Allah ce to dama kafin haka suna aikata waɗannan munanan ayyuka. Ka san yau da gobe kan sa mutum ya goge. Allah ce to bayo suka fara. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Qala, sai ce musu, ha'ula'i banati hunna atharu lakum. Yace musu ganan 'ya'yana mata, domin ai kowane annabi uba ne ma al'ummarsa. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ba ana ce matan annabi iyayen mu'minai ba ne? Waɗansu malamai suka ce yana da 'ya'ya mata, ya ce in kuna bukatan aure ku zo in auren muku. Hunna atharu lakum, su ne mafiya tsarki gare ku. Fattaqullaha, ya ce ku ji tsoron Allah. Wala tukhzuni fi dhayfi, kar ku tozarta ni a gaban bakin. Yace musu kar ku tozarta ni a gaban bakin. Alaysa minkum rajulun rashid? Yaga suna tsaye, ya ce yanzu a cikin ku ba shiryayye ɗaya da zai bar gunna. Kalu, sai suka ce mishi, laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin. Kai ka san ba mu da damuwa da waɗannan ƴaƴan kamata da kake nuna mana, kai ka sani. Eh, haka ne. Duk wanda ya dafe a sabon Allah, duk wanda ya dafe man sagir, haka Allah ke haramta mishi daɗin halacci. Yana daga cikin ukuba, idan mutum ya zama manemin mata ne, mazinaci ne, to akan cire mishi sha'awan matan aurensa. O yana daga cikin ukuba da ake. Saboda haka za ka samu matarsa ta aure ko matansa na aure, duk abin da ake buƙata na a ce mace ce da za a zauna da ita haka suke. Sai ka je ka samu yana bin wata karuwar da mai ƙaramin tunani ma ba zai bi ta. Saboda haka wannan bin haramcin na zina sai ya tafiyar mishi da daɗin halacci. Haka idan mutum ya fara bin maza, to sai a cire mishi kuma sha'awar mata. In mace tana bin mace, sai a cire mata sha'awar namiji. Idan mutum ya dake a cin dukiyar haram, to duk abin da yake halal ne bai da kima abinsa. Kalu suka ce mishi, laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin. Kai ka san ba mu da wani haƙƙi, ba mu da wani damuwa da waɗannan mata da kake nuna mana mu aura. Wa innaka lata'lamu ma nuridi. Suka ce ka san me muke nufi. Ya sani ko bai sani ba? Ya sani. Dama sai da ya koka kafin su iso. Ina jin ko suratul Hijr ne, sai da masu mishi wani kalu suka ce awalam nan haka anil alamin da
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Suka ce dama ba mu hana ka sauke baki ba. Awalam nan haka anil alamin, dama ba mun ja ma kunne mun hane ka wani daga cikin talikai zo sauka gidanka ba, dama ba mun gaya maka ba. E, shi yasa Alqur'ani na daga cikin waton abun da dole in kana bibiyan Qur'ani da tadabburi dole ka yi zancen Allah ne. Duk iskancin dan iska, Qur'ani sai zo maka da dan iskan da ya wuce wanda shi wannan bai isa irin wannan iskancin ba. Yanzu ba wa malami ko Ustaz ba, wa annabi manzo suke gayawa awalam nan haka anil alamin. To haka duk kirkin mai kirki, Qur'ani sai ya zo maka da wani mai kirkin da ko albashi aka maka baka isa kai kirkinsa ba. Idan kai marowaci ne, sai a zo maka da labarin su inna balauna kama balauna, duk abin da ka zo da shi. Idan mai mulki ne mai tsoron Allah, sai a zo maka da su Annabi Suleiman da su Zulkarnain. Idan mai mulki ne azzalimi, sai a zo maka da su Fir'auna da su Hamana. Idan mace mutumiyar kirki ce, sai a zo maka da su Asiya, ita a gama ƙarƙashin Fir'auna ta zauna amma ta shiga aljanna. Idan mace mutumiyar banza ce, sai a baka labarin matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut, su a ƙarƙashin manzanni, ba malamai suka zauna ba, manzanni, amma wuta suka tafi. Idan ɗa ɗan arziki ne, sai a baka misalin ɗa irin Annabi Ibrahim, gidansu ya tashi ya samu kafirci da shirka. Idan uba ne mutumin banza, sai a baka misalin baban Annabi Ibrahim wanda ya kafirce. Idan ɗa ne la'ananne, sai a baka misalin irin ɗan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Haka Alƙur'ani yake.
Akbar. Allah ya bada lada.
Haka Alƙur'ani. Idan mai kuɗi ne maras arziki, ga nan kissan a Suratul Kahfi, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Abokinsa ne sai fara walakanta shi saboda ya samu kuɗi.
Na'am. Allahu Akbar.
To haka ne, walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nas min kulli masal. Duk abin da zaka ɗauki izina, Allah ce mun buga misali a Qur'ani. In dai mutum ya karanta Alqur'ani, ya karanta sunna, ya fahimta, to duk abin da zaka yi sai dai ya kalle ka. Suka ce mishi awalam nan haka anil alamin, dama ba mun jama kunne mun hana ka ajiye wani bako ko wani da zai zo ya sauka gidanka ba? Ai tun da ka sauke su zaka gani. Kala sai ya ce lau anna li bikum quwwa. Annabi Lut ya ce yau inda ina da ƙarfi da za mu yi buga in buga, au awi ila rukunin shadid, ko ina da wani abun da zai bakin dina, wata jama'a ko wani fawa da zai taimake ni, ya ce yau da sai inda ƙarfi na ya kare. Ai bako ko bako ne ya zo gidanka, ko takalminsa aka sace, sai hankalinka ya tashi. Bari a ce za a mai wannan cin mutuncin a gidanka. Ya ce lau anna li bikum quwwa, inda ina da ƙarfi da yau zan tsaya. Ya ce musu inda ƙarfi na ya ƙare, au awi ila rukunin shadid, ko da zan samu wani ɗauki. Ya ce musu inda ƙarfi na ya ƙare. Lokacin da manzannin nan, mala'ikun nan suka ga hankalin Annabi Lut ya tashi, tunda a sifa ai na mutane suka zo. Qalu ya Lut, sai suka ce mishi ya Lutu, inna rusulu rabbik. Suka ce mishi mu fa mala'iku. Haba. Abu ya yi daɗi wallahi.
Na'am.
Sun ji yana waɗannan maganganun, lau anna li bikum quwwa aw awi ila rukunin shadid. Suka kira shi ya Lutu, suka ce mishi Lut, inna rusulu rabbik, mu ai manzannin Ubangijinka ne, mu mala'iku ne. Lan yasilu ilaik, ba mu ba, kai ma ba da su iya ma komai ba. Kasan duk iskanci akwai ƙarshen sa. Sai suka ce mishi fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, cikin dare ka kwashe iyalanka da masu imani jama'arka, ku fice in dare ya tsara. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, cikin yankin dare ka fice da kai da wadda suka yi imani. Wala yaltafid minkum ahadun, kar wani ya waiwayo. Duk ragabzar da za ku ji ana yi a garin, kar ku waiwayo. A Suratul Hijr ya ce wattabi adbarahum, ka sa su a gaba, kai ka tsaya a baya. Haka tsarin shugabanci yake masu gir. Su talakawa su ne a gaba, shugaba shine a baya. Amma ana tare hanya, ana ɗauke mutanen jiharka, kai kana bin jirgin sama, su suna bin mota. A'a.
Na'am. Allahu Akbar.
Muna buga misali, ko wannan irin Children's Day da kaga ake yi in an je stadium da sauransu, headmaster bai kamata ya tafi ɗalibansa ba su gama barin wajen ba. Duk yaransa sai ya gansu, ya fidda su sun wuce. In tsallake titi ne, ba zai tsallake ba sai ya ga duk ɗalibansa sun tsallake. Sai ya ga duk jama'ansa sun wuce. Amma gwamna a jirgin sama zai wuce, matarsa a jirgin sama za ta wuce, ‘ya'yansa a jirgin sama za su wuce, ƙawayen matarsa a jirgin sama za su wuce, abokan ‘ya'yansa a jirgin sama za su wuce. Su kuma talakawansa, wani kuɗin motan ma sai ya an cika mishi tukunne ya ɗauki wannan kasadar bin hanya.
Haka ne. Allah ya ce wattabi adbarahum, ka bi bayansu a fita gaba ɗaya. Illa imra'atak, sai dai matarka. Innahu musibuha ma asabaha, duk abin da zai same su zai same ta. Saboda ka in ka ga mata bauɗe, ka fita harkanta, ita kan hukunci hadda ita. Inna maw'idahum as-subh, time da Allah ya ba mu halakar da su asuba. Annabi Lut ya ce to wani asuba? Ku yi aikin ku yanzu. Suka ce alaysa subhu bi qarib? Suka ce asuba kan ba ta kusa ba? Ai an ja shi zuwa asuba ne saboda ka gama tattara masu imani ku fita.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ya gaji da su.
Eh, a wata sura ya ce wa qadaina ilaihi dhalika al-amra anna dabira.
أن ذلك أن دابرها وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Allah ya ce wa qadaina ilaihi, mun sanar da Annabi Lut alaihi salatu wassalam, mun yi hukunci, an riga an sa hannu a kansa. Zalika al'amr, na wannan al'amarin halakar da su, anna dabira ha'ula'i, ƙarshen su kwata kwata, maqtu'un musbihin, asuba na yi za a datse su, shikenan an gama su, an gama su. Inna maw'idahum as-subh, wa'adin su asuba ne. Alaysa subhu bi qarib? Suka ce to asuba kan ba ya kusa ba? Ka bi kawai duk wanda ya imani ka tattaro shi ku wuce ku fita. Haka Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya tsince duk wanda suka yi imani, suka wuce suka fita. Waɗansu daga cikin malamin tarihi suke cewa sun fita har da matar. To sai ta ce a ranta, "Ah, to baƙi sun zo gidanmu, mu kuma mun fita a gidan gaba ɗaya mun basu, ni fa he na san me za a yi." Eh, to shi kuma dama an gaya mishi duk abun da da ama mutanen garin tare da ita da a yi, saboda haka kawai ya fita harkarta.
Na'am. Allahu akbar.
Ita kafircewa ta yi wa Allah. Tana komawa, Allah ya ce falamma ko walamma ja amruna ne?
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود.
Musawwamatan inda rabbik.
مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah ya ce falamma ja amruna, lokacin da al'amarinmu ya zo, lokaci ya cika kenan. Kasan shi kuma Allah akwai lokaci. Eh, kulla shay'in khalaqnahu bi qadar wa kulla shay'in indahu bi miqdar. Komai, ko zagin Allah kake yi, time zai sa. Eh, lokaci zai sa lokaci. To yana cikawa. Falamma jaa, haka ne, falamma jaa amruna, lokacin da al'amarin mu yazo, ja'alna aliyaha safila. Allah ce sai muka mai da garin samanta ya koma ƙasa, ƙasa ya koma saman garin. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud. Allah ce muka yi musu ruwan gasassun duwatsu wadda suke zuba cunkus, wannan bayan wannan. Musawwamatan inda rabbi, kuma kowa an mai alama. Kowane dutse akwai wadda zai buga na wani, ba zai bugi na wani ba.
Inna lillahi wa inna
Wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Allah ce ba yi da nisa da inda azzalimin Makka suke. Ai gashi nan, wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil-layli afala ta'qilun. Allah ce ai kuna wuce kuna ganin wuce. Allah ce to abun ba nisa game da azzalimi. Allah ce ma Annabi Lut ya fita, ya fita. To ka duba wannan alfashin, ka dubi yadda Allah ke kinta, ka dubi hukuncin da aka yi wa masu wannan aikin. Wallahi malam, ka gaggauta tuba zuwa ga Allah, ka gaggauta tuba zuwa ga Allah. Duk abin da ka ji, duk abin da ka ji Qur'ani da Sunna, wallahi ba wasa ciki. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazal. Allah ya ce babu wasa a Qur'ani.
In ka ji abu kaza ne, wallahi yadda ka ji shi nan haka ne. Yadda ka ji shi nan haka ne. To ka dubi laifin, ka dubi matsayin laifin, ka dubi ukubar da aka yi wa masu laifin. Wannan ya kamata ya zama izina gare ka. In ma ka ɗauki wannan layin dai, ba za ka ɓulle ba, ba za ka ɓulle ba. Allah ya ce fa'anjainahu wa ahlahu, sai muka tseratas da shi da iyalansa, illa imra'atahu, sai matarsa, kanat minal gabirin, ita ta kasance cikin wanzazzu, ma'ana wadda abun ya shafa. Wannan kuma na nuna maka shi Allah kawai ka bi shi, ka bi shi, ka bi shi, ka bi shi. Ko ubanka annabi ne, in baka bi Allah ba, Allah ba zai barka ba. Ka bi shi, ka bi shi. Dan Annabi Nuhu da bai bi Allah ba, Allah bai bar shi ba. Annabi Ibrahim babansa da bai bi Allah ba, Allah bai bar shi ba. Annabi Lutu da Annabi Nuhu da matansu ba su bi Allah ba, Allah bai bar su ba. Asiya matar Fir'auna da mijinta bai bi Allah ba, Allah bai bar shi ba. Ka bi Allah kawai, ka bi Allah. Allah ya ce wa amtarna alaihim mataran. Allah ya ce sai muka yi ruwa a kansu, wani irin ruwa na azaba, shine ruwan waɗannan duwatsu. Fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin. Allah ya ce to ka duba yadda ƙarshen mujrimai masu laifi ya kasance. Allah ce ka ga yadda ƙarshen yake. Wato rayuwa inda muna ɗaukan izina da ƙarshen abubuwa, to da ya ishe mu wa'azi. Duk layin da kake so ka bi, akwai wadda ran da zai yi ritaya a ranar za a ɗauki wani a aiki. Yawwa, to kaga wadda zai shiga aikin sai ya dubi waɗanda suka yi ritaya. Wannan aikin yaya ake karewa? Ai kana da abun karatu. Duk layin da ka ɗauka, na kirki ne ko rashin kirki, ka ga ƙarshen yadda al'amarin yake. Shi yasa Allah yake cewa ku yawo a bayan ƙasa, qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablikum. Ku yawo a bayan ƙasa ku ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace ku ya ƙare. Duk layin da ka ɗauka, ka tsaya. Idan kika ji harkan fim daki, to akwai wadda yanzu ta tsufa a harkan fim. Ki tsaya ki kalli rayuwarta, ki ga nasarorin da ta ci, ki ga abu. Yawwa, ai yana da kyau. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. In akwai nasara ki gani, to sai ya zama miki izna.
Sosai.
Sai ya zama miki izna. Duk layin da ka ɗauka, akwai wadda suka gabace ka a layin. To in kana so ka more, ka natsu, ka kalli wannan layin yaya ake karewa. Allah ya muku albarka. Sai mu kwana a nan, sai kuma wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.